Ka ce za ka yi wa Allah azanci, kana neman kuɗin amma ta ina kake so Allah ta guri kaza ta guri kaza, to ba ruwanka. Kai ta wani ɗan babban malami ya ce Allah ina roƙonka ka bani gida fari a arewacin aljanna. Mafi ce ka yi wa Allah haka, wai gidan ma fari kuma aljanna ma sai a arewa. To wannan duk ba a irin wannan, amma ka roƙe shi ka faɗa masa abin da kake so za ka iya. Wani abin sai ka haɗa ka ce alherin da na sani da wanda ban sani ba, da wanda zan iya tunawa, da wanda har abada tunanina ba zai kai ba, Allah ka san shi, na roƙo ka bani. Sharri wanda na sani ba ban sani, wanda mu makhluƙai ba mu taɓa sanin sa ba, Allah ka ijiye mana shi, shikenan. Ana bakan da me zai kai wannan har kuwa. Amin. In za ka roƙi Allah nauyin iyali, sai salama kafi ne ma'unata nafsi, Allah ka ɗauke min nauyin kaina, wa ma'unata ahali, ka ɗauke min nauyin iyalina, wa ma'unata jami'i khalqik, kuma nauyin duk jama'a da za su bijiro guri na da wata buƙata ka zama ka ɗauke kai za ka ma. To na ga a dunkule ka bashi shi kenan. Amin. Amin. Sai dai ko mutum ya yi kuskure jan addu'a sai a gyara, tunda magana umarni da kyakkyawan aiki ake da mummunan aiki. Bayan ya zo ya addu'a sai annabi ce ajila haza, wannan ya ci da zuci, ya ci da zuci. Ku ce da shi ya rabu Allah, yi wa Allah kirari, ya koda Allah, sannan kuma ya mun salati, shikenan sai ta karbo. Don an zo sai ya yi wa Allah ki a koda shi. In ka ce ya hayyu ya qayyum, ka kure, ka faɗi ismu lal azmu fil ada, ka ce ya Allah, ko ce Allahumma kaza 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 kaza, shikenan. In ka ce Allahumma, to dukkanin sunayen Allah gaba ɗaya ka roƙe shi da su, duk sufofinsa ka roƙe shi da su, da wannan mimin na jam'i ne, jam'i ne. To da ita mimi a larabci, kan fita kuma daga layi, mimi tana nufin jama'a. Kaga ana ko ce anta kai, amma in jama'a ce fa antum, mimi ce za ta shiga, sai ta shiga. Huwa sai ce hum. To irin wannan ne. To in ka ce Allahumma, wannan mimin da ka saka mai shadda jami'i take nufi dukkan sunayen Allah ka roƙe shi da su, duk sufofinsa ka roƙe shi da su, to sai ka roƙi abin da kake so. Da kauce kuma wani an ce sai an yi Allah kirari, an ce a nan Kano ne shi ma da ya ɗaga hannu sai ke ranka ya daɗe Allah, ranka ya daɗe Allah. Wai shi suna ce a kira ba irinsa ake magana ba, alhannanul mannanu Allahu samadu, irinsa za ka faɗa ba ranka ya daɗe ba. Shi ne alhayyul qayyum za a ce ranka ya daɗe. Duk wanda ba shi ba mutuwa za ta iya haukansa, amma ban da shi. Ko da ba za a ɗora masa za ta karɓe shi, zai kuma karɓe ta, amma ban da Allah. Shine alhayyu alqayyum, kuma duk abin da ka sani sai da shi zai jingine tsaya, in ba shi ba zai tsaya ba. To ka kore kira ne don kai wannan sai ka roƙe shi abin da kake so, sai ka salati ga Annabi alaihi salam sai ya amsa. Ko musamman ita addu'a, ka san tafi komai ƙarfi, tafi komai ƙarfi addu'a. Sallah akwai lokacin da aka hana yi, in rana za ta huɗu an hana sallah, in ta je tsakiyar sama annabi sai alshaidanu qarana ya zo ya sa kafansa a tsakani, kakkai sallah a lokaci. In za ta faɗi alshaidanu qarana, kar kai sallah. Amma addu'a ba inda aka ware aka ce kar kai, koyaushe ka yi ta. Sama ta fi tagulla ƙarfi, ba kuma wani ɗan guri ba ne fale-fale, abu ne mai ƙarfin gaske, amma kana da take ta ta wuce, tuni za ta wuce, ba mai abu mai ƙarfinta. Saboda haka ba abin da ifi komai ba, kin za ka yi ta dama, kar ma ka yi shayi ko ka ga girman wani abu da ka saka a gaba ya isa. Abin da za ka kalla alaƙa ce tsakanin rarrauna da wanda yake maƙurar ƙarfi, alaƙa ce tsakanin wato matalauci na ƙarshen talauci Da komai arziki ƙarshen arziki, rarrauna wanda ba komai ba ne mai ƙarshen ƙarfi, sannan kuma mai rahama mai jin ƙai zai saurare ka. Yace idza sa'alaka ibadi anni, ya ce fa inni qarib ujibu da wata da'i iza da to da ka roƙe shi sai ya karɓa. To da haka Annabi alaihi ya nusar da mu, ya ce akwai wanda idan ya shiga wurin masu iko sai a kore shi, in yi nemi auren yar gata sai a ce har mutane da mutane, sai ce amma hum a'immatul huda wa masabihul ilmi, su ne shugabannin shari'a, su ne fitilar ilimi. Law aqsama ala Allahi la abarra, in ya rantse sai Allah ya kuɓutar da shi. Shi kamar wa? Sai ce Uwaisu. Sai ce da su sana Abubakar za mu, in kuka saɗu da shi, in kun samu dama ku roƙe shi yi muku addu'a, roƙa muku Allah gafara. Me yasa Annabi alaihi salam ya wannan? Ya san ƙurar Uwaisu ba za su gani ba, zai wasu ƙurarsu ba zai gani ba, sun fi shi. Amma saboda Annabi alaihi salamu harisun alaikum, mai tsananin buƙatar alheri ne gare ku, ya san in Uwaisu ya yi musu addu'a sai darajar ta ƙaru, shi sace kusa shi. Sannan kuma yana so ya nusar da al'ummarsa, duk ran da ka samu mutumin da in ya ce ya Allahu zai ce labbaika fulan, to roƙe shi maka da kar kai wasa da wannan. Ba wata baiwa da Allah yake wa al'umma kowace iri ce da ta wuce muku baiwar wanda zai roƙe shi amsa. Duk bala'i in ya taso, duk nauyinsa, in ya ce a janye zai janye, duk alherin ya ce a kawo sai ya kawo. To so da babu jarin da ya wuce wannan. Saka babban abu ne addu'a. Shi yasa ba a raina addu'ar ƙaramin yaro. Ƙaramin yaro ne maka da saurare shi ce amin malam amin. Kar ka ga shara shara ya ce zai maka ya wannan sharashin tsaya ya maka, ko mace ko namiji, in dai addu'a ce ka yadda da ita. Eh, haka ake. Allah ya taimake mu, Allah ya mana muwafaqa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.